Shafi tsaro, inda yayin da harkokin noma ya fara kankama a wasu sassan Najeriya, manoma a wasu jihohin ƙasar sun fara kokawa kan yadda 'yan bindiga suka ƙaƙaba musu biyan diyyar dole kafin su yi shuka. Manoman dai sun ce barazanar 'yan bindigar ke yi musu ta jefa su cikin tsaro, wato cikin tsoro. Sai dai 'yan sanda sun ce suna ɗaukar mataki, kamar yadda za ku ji a cikin rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Wasu daga cikin ƙauyukan jihohin Zamfara da Kaduna da kuma jihar Sokoto na daga cikin yankuna da ke arewacin Najeriya da 'yan bindiga suka kakaba biyan haraji da yin sulhu tsakaninsu da ke zaune a ƙananan hukumomin da ke jihohin gabanin faduwar damuna. Manoman da ke jihohin dai sun ce lamarin na ci gaba da ƙara tsananta gare su, ganin yadda 'yan bindigar ke yi musu ɗauki ɗaiɗai ga waɗanda suka je gona ba tare da sun bi ƙa'idar da 'yan bindigar suka shimfiɗa musu ba. Wani mazaunin garin Kakangi da ke yankin ƙaramar hukumar Birnin Gwari a jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin Najeriya ya ce suna cikin matuƙar damuwa.
Su wa'innan 'yan ta'adda sun ci gaba da damun wa'innan gundumomi, domin idan mutane sun je gona suna kama su su walakanta su. A taƙaice, ko a wannan satin, misali ranar Litinin da ta gabata, misali a yankin Kakangi zuwa Sabon Layi a wani gari, ranar Litinin haka suka je suka bi manoma a nan suka kashe mutum biyu. Su wa'innan 'yan ta'adda sun sa ma ainihin manoma haraji na naira miliyan 10, wanda wancan Talatan ne wanda suka ce idan ba a kai wannan miliyan 10 ba, ba za su bar mutane su yi noma a wa'innan yankin ba. To kuma kasancewa yanayin yadda mutane suka san cewa ko da sun biya ma, har yau dai wa'innan 'yan ta'addan ba wai barin su za su yi ba, so sun ci gaba da kai hare-hare.
Har ila yau shi ma wani mazaunin yankin karamar hukumar Muradin a jihar Zamfara ya ce da yawa daga cikin mazauna yankin su ba sa iya zuwa gona, ko da kuwa saran itacen da za a girki za su yi.
Suka ce bana ba za mu yi noma ba. Mutanen da ma suka ɗauka yanzu haka an biya kuɗin fansar su, amma sun kisa ko mana su. Kusan kullum sai sun zo shigo sun kashe mutum. Abin da suka ce to sai mun tsaya da su, mun yi zama da su, su shigo gari su yi yadda suke so su hita, sannan su bari mu noma. To mu kuma mun duba cewa a kin garuruwan da ma suka yi wannan shirin da su ba wani amfana suka yi da su ba.
Shi ma wani mazaunin yankin karamar hukumar Sabon Birni da ke jihar Sokoto da ke makwabtaka da jihar ta Zamfara ya ce su ma suna cikin mawuyacin hali.
A nan dai inda muke, kamar irin Kwatsal, abin da ya shahi Ɗanba, Jijjira, Masawa, abin da ya shahi Kuzari, ƙaramar hukumar mulki ta Sabon Birni, saboda damina ta zo kuma ana son a je a yi noma. To shine mutane kaɗan fara dawowa hakan ga su zo su yi aikin gona, kuma yanzu sai su zo ga daji suna kama mutane, duk duka sun musu raɗe raɗin cewa za su ba sai sun ba da kuɗi hakan ga sannan su yi noma. Masu gyaran gonaki sun fita sun je sun kama mutum 11 jiya.
Sai dai a jihar ta Sokoto rundunar 'yan sandan jihar ta ce tuni ta fara ɗaukar mataki. ASP Ahmad Rufa'i shine mai magana da yawun 'yan sandan jihar ta Sokoto.
Gaskiya kuma 'yan sanda tana ƙoƙari akan Allah, kullum ka je an samu irin wannan report za ka ga sai an je an kai ɗauki. Amma na san insha Allah jibi za mu abin ga da su DPO to kuma insha Allah na sa tattauna, za ka tattauna wanga abin da kai.
Ko a kwanakin baya sai da wasu al'ummar wasu ƙauyuka a yankin ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya suka koka da yadda hare-haren 'yan bindigar ke neman haramta musu yin noma a bana. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.